An gaida abokanan aiki Amina da Abdullahi da suka sada mu a zauren namu na Ashashayi kai tsaye. Kuma za mu kasance da sakataren ƙungiyar, wato Reveal Arewa Initiative for Development, wato ƙungiyar da take ci gaba wajen rajin ganin an kafa Arewa kuma an samar mata da ci gaba daban-daban a fannoni. Za mu tattauna dangane da wato ƙalubalen da Arewa take ciki, musamman ma ƙaruwar 'yan ta'adda da kuma yadda suke ƙoƙarin ganin sun wato addabi gwamnati da ma kuma ita kanta hukumomin, wato Barista Salisu Zigau. Barista, barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu sauraro da masu kallon mu.
To madalla, ganin cewa wannan shine farkon shigowar ka zauren namu na Ashashayi, masu kallo za su so su san wane ne Barista Salisu.
To, kamar da kika faɗa gabatarwa, sunana Barista Salisu Zigau, ni lauya ne, kuma ina harkar wannan ƙungiya mai zaman kanta mai suna Reveal Arewa Initiative for Development, wanda muka kafa ta saboda ganin ƙalubale da matsaloli da Arewa take ciki. To sai muka ga cewa akwai buƙata ta kamar mutane irinmu wanda muke da aƙida ta kamar ci gaba, mu iya ƙoƙarinmu, kamar yadda Bature ke cewa "in our own little way", mu ga ta hanyar da za mu taimaka wa Arewa.
Masha Allah.
Cikin ikonsa muka kafa wannan ƙungiya. So muna gudanar da harkokinmu gaskiya a lokacin a Abuja da sauran gurare haka. Kuma ita wannan ƙungiya muna da kamar shugabanninta a jihohin Arewa guda 19. Muna da, to ni kuma ni ne sakatare na ƙungiya, kuma ina cikin kwamiti na gudanarwa da ake cewa board of trustee.
Sosai.
To a taƙaice kenan shi ne.
Masha Allah. Barista, ganin wannan shimfiɗar da kai wa masu kallon mu, irin gwagwarmaya da ƙoƙari da kuke na ganin cewa an daidaita al'amuran Arewa, yaya kuka tsinci wannan matsala ta 'yan ta'adda da suke ƙoƙarin ganin cewa sun haifar da matsaloli a Arewa? Yaya ƙungiyar ku ta fuskanci wannan lamari, kafin mu je ga yunƙurin da ƙungiyar ku ta yi wajen ganin cewa an taya gwamnati, saboda yaƙi da matsalar tsaro gwamnati kaɗai ba za ta iya ba, dole sai ƙungiyoyi irin naku masu ƙoƙarin ganin an assasa ci gaban Arewa sun yunƙura? Yaya kuka fuskanci wannan lamarin?
To, a gaskiya idan aka duba matsala ko matsaloli da suke tattare da Arewa, matsalolin suna da yawa. Saboda idan kika duba matsalolin Najeriya kashi 100, za a iya cewa kashi 70 ko kashi 80 duka arewacin Najeriya suke. Saboda haka matsalar Najeriya gaba ɗayanta matsaloli ne da suka shafi Arewa. Saboda abin da zan baki misali, matsalar tsaro ɗaya ne daga cikin matsaloli da aka fi ambata. Amma matsalolin fa ba iyakacin nan ba. Akwai matsaloli na abin da ya shafi mabarata da yara waɗanda ba sa zuwa makaranta.
Gaskiya, out of school children.
Yawwa, ita ma kin ga wata matsala ce.
matsala ce
Akwai matsala ta rikici irin na makiyaya, ta kabilanci zuwa waɗansu abubuwa.
Sosai.
Ita ma matsala ce. Akwai matsala ta rashin ilimi, especially 'ya'ya mata, duka Arewa tana nan. Akwai matsala ta matsaloli kamar ko matsala ta irin kamar malnutrition, rashin cin abinci da yunwa da waɗansu abubuwa, ita ma matsala.
Talauci.
To, da talauci da rashin aiki duk gaba ɗaya matsala ce. To matsalolin suna da yawa. Sannan idan muka dawo kuma bayani ki na farko da kike magana matsalar tsaro. Ita ma matsalar tsaron nan ta kasu kashi-kashi da yawa. Matsalar tsaro, akwai matsala ta 'yan Boko Haram da kuma 'yan ISWAP. Su ne wanda suke ɓangaren kamar wanda suke North East kenan, abin da ya shafi Borno,
Arewa, maso gabas. Yobe da dai sauran gabas.
Kin ga wannan Yawwa, to kin ga matsalar tsaro matsala ce ta ma insecurity da ya shafi wancan ɓangaren. Sannan kuma ka ba matsala ta North West, abin da ya shafi Zamfara, Kana, Katsina, wasu abubuwa.
Zamfara, Katsina.
Kin ga matsala ce ta 'yan bindiga da masu karɓan kuɗin fansa.
'yan bindiga. Garkuwa.
Kin ga garkuwa da mutane. Kin ga matsalar mu kenan. Idan kika je kamar North Central, abin da ya shafi Nasarawa, a Plateau da Benue.
Nasarawa, Plateau.
To shi kuma kin ga matsala ce ta Makiyaya ce.
makiyaya.
Kin gane ko? Sannan idan kika je kamar abin da ya shafi Niger, matsala ce ta satar 'yan makaranta da zuwa waɗansu abubuwa, nan matsala ake fama da ita. Sannan kuma idan kika je matsalar kamar kudancin Najeriya, ƙasashen Inyamurai, su kuma kin ga matsala ce ta ma matsalar tsaro ce. Amma matsalar su ita kuma abin da ya shafi IPOB Masu so su balle daga Najeriya ma gaba ɗaya kwata-kwata.
IPOB ne.
To haka matsalar tsaro ɗin take kashi-kashi. To amma abin da mutane suke fi damun su ko kuma ya fi ciwon mutane tuwo a ƙwarya ita ce matsala tsaro da ta shafi North West, shine Zamfara, Katsina, Da Kaduna.
Zamfara, Kano, Sokoto. Da Kaduna.
Yawwa, su ne masu garkuwa da mutane su nemi kuɗin fansa.
Kuɗin fansa sosai.
To ita ce babbar matsala wadda aka fi tattaunawa, wadda kuma ta fi tada wa mutane hankali ita wannan.
Wasu ma suna zargin kamar ta gagari kwandila, kamar ta gagari gwamnati. Tunda har za ka ji ɗan bindiga a waɗannan yankunan yana cewa da ya saki wani ya ba wa ɗan sanda ko kuma wani jami'in tsaro ya samu credit, gwara ya riƙe shi har hakan ya sanadiyyar rasuwarsa ko something like this. Me za ka ce, me yasa waɗannan 'yan bindigan na wannan ɓangaren suke da wannan taurin kan, kuma ake ganin cewa al'umma suke ganin cewa kamar gwamnati ba za ta iya ba a wannan yankunan?
To, bari na gaya miki wani labari. Idan duk mutum da yake bibiyan wato ta'addanci na 'yan ta'adda na duniya, wato irin mu namu na Najeriya, dama shi ta'addanci haka yake a sauran ƙasashe da yawa. Zan baki misali, kuma na Najeriya ma zan iya cewa, ko kuma da ke fara aji a arewacin Najeriya, yana da ɗan sauƙi sauƙi kaɗan kafin a je wannan gurin. Misali da nake son baki, ƙasar da aka fi yin wato garkuwa da mutane da neman kuɗin fansa su ne ƙasar Mexico, Venezuela da Haiti. Su ne suke kan gaba-gaba a yin garkuwa da mutane da neman kuɗin fansa a duniya. Yanzu idan kika ɗauki misali ƙasar Mexico, akwai wasu mutane da ake ce musu cartels, waɗanda su suke harkar manyan dilolin ƙwaya na duniya, wanda suke samun kuɗi in billions of dollars. To irin su yadda suke, su ma suka ɗauki, za su zo su ɗauki mutum su nemi kuɗin fansa, a biya su billions of dollars. Amma su irin yadda suke nasu, sukan zo su sami kamar irin kamar manya-manyan 'yan siyasa ko manya-manyan jami'an gwamnati, sai a kama mutum, a zo a kashe shi kuma a yanka shi. Idan aka yi aka yanka shi, wannan gawa ta sai zuwa a sami kamar gada, sai a rataye shi.
Subhanallah.
Ko kuma za a samu gurin da mutane suke hada-hada, kamar tsakiyar jama'a.
Ko kasuwa.
Ko kasuwa, sai a zo a jefar da gawar mutum. To cartels na Mexico, ɗan ta'adda sai karɓi kuɗin fansa, haka suke a Mexico. Sannan kuma idan kamar yanzu ku da kuke 'yan jarida, idan wani ɗan jarida ya zo ya rubuta wani report, ai nan Najeriya kamar abin da ke na baki misali ne da cewa mu ba mu kai wannan lokacin ba, kuma ba ma fata. Amma idan muka yadda wannan situation din, ba fata muke ba, za mu samu kanmu akan wannan halin. Kamar yanzu muke da muke firar nan, to a me baka isa ka tattauna matsalar tsaro ko kuma wannan mutanen ba, ko ka rubuta a jarida, ba ka isa ba ne ba. Idan ka ce za ka yi, za a zo a same ka ne kawai, kamar yadda ke faɗa miki, kawai a zo a yi exterminating Allah ɗinka kawai. Abin saboda haka shi sa tana ɗaya daga cikin ƙasashe waɗanda suka fi 'yan jarida suka fi shan wahala ko matsala a duniya, ita ce Mexico, saboda activities na wannan cartels, waɗanda irin manyan diloli na da suke harkar ƙwaya a duniya, haka suke gudanar su. To saboda haka su kuma 'yan Venezuela su ma haka suke. Su kuma Venezuela su ma kamar haka ne. Su kuma in kana da shi, kamar misali za ka samu mutum ne in yana kasuwanci ko na da wani kamfani, za a zo a yanke maka wani kuɗi a ce sai ka biya. Idan baka biya ba, a zo a kashe ka, ko kuma wannan gurin da kake kasuwanci a zo a ƙona shi ma kwata-kwata, a salwantar da shi. To haka wannan 'yan ta'adda suke a ƙasashe, a Venezuela suke.
Saboda haka ko kana ji, kamar yanzu misali, ai akwai manya-manyan shaguna na kasuwanci a nan Kano misali. Nan ma ai guri ne na kasuwanci. To haka kawai ɗan ta'adda za su zo sai su aiko muku takarda su ce ku biya kuɗi kaza, kuma dole ne ku biya.
Tax kenan.
Kawai za su aiko maka ransom ne, ba tax, ransom. Sai su ce kawai ku zo ka aiko. Haka suke yi, sai su aiko. Idan ba ku biya wannan kuɗin ba, kawai sai dai ku waye gari ku ga nan gurin kawai an kuma da shi, saboda ƙarfin da suka da suka ɗan ta'adda. Haka suke a Venezuela. Haka idan ka riga ka zo Haiti, su ma za a zo, akwai yana da ke express kidnapping. Shi express kidnapping, mutum ne kawai yana tafiya a mota, kin gane ko? Za a zo a kama shi, sai a zo a ɗauke shi, sai a ce ka kira ƴan uwanka su kawo kuɗi kawai.
Kawai.
To nan za a dinga tara kuɗi, wannan yana ta kawo kuɗi. Idan kuma ATM ne card da kai, za a kai ka, kin gane ko, gidajen ATM machine, ka withdraw duk abin da kake da shi. Shi ne ake cewa express kidnapping. Kuma suka zo suka samu wani guri irin illegal mining, suke mining ɗin gold, sannan su zo su kama mutane su sa su forced labor, su dinga musu wannan aiki. Gold ɗin da suka riga suka haƙa, su dinga sayar da shi. To wannan na muke shimfiɗa ce yadda ta'addanci yake graduating wanda in ba hankali aka riga aka yi ba, to wallahi mu ma ba fata muke ba, we are heading toward that direction whether we like it or not.
A duniya gaba ɗaya
Ya kamata gwamnati ta farka game da irin waɗannan abubuwan da ake yi. Saboda haka idan muka riga muka samu kan waɗannan abubuwa, abin ba zai kowa daɗi ba. In dai za a zo a kama mutum general, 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 general da aka kama a ƙasar nan, aka haka general nawa ne wannan fa? General da aka yi Rabe ɗin nan ba shi ne na farko ba. An yi wa alƙali fa
Sosai.
Abin a Filato. A kafin wannan Rabe an yi wani janar a Kogi da shi da matar, shi ma an masa. Har aka zo wannan Janar Tsiga, shi ma an masa.
Tsiga shi ma an mishi.
To janar nawa ne?
Kuma kaga kwatsam sai aka tsinci tsohon mai magana da yawun ita rundunar Buratai ya fito ya ce in har gwamnati ba ta yi wasa ba, target ɗinsu manya-manya za su dinga kama.
Ashe da baki reference da wannan manyan ƙasashe na riga maga to abin da haka ya fara.
Kamar yadda waɗannan
Tun da yanzu har kin ga ƙasan da guraren da 'yan ta'addan nan suke, ai sai ka biya tax, sai ka biya tax, banda ba tax, sai ka biya levy, sannan ka je a barka ma ka je ka yi ka noma abin da za ka ci.
Kuma
Abin da ya riga ake haka. So abin ya riga ya zama wata irin kansa ce waɗanda dole ne mutane sai sun tashi. Idan abin ya riga ya haka, ba wai mutane ba mutum yana gadara ko ya gina gida, ya ɗauko mai gadi, ya kawo kare, shi ba ruwansa ba ne ba. To wallahi wannan matsala na su target irin wannan mutane za su dinga target, kamar yadda in baki misali da irin waɗannan manya-manya, tunda a hankali suke graduate, to za a kai wannan lokacin in ba hankali aka yi ba. Idan aka riga aka kai wannan hankalin kuma, wallahi tallahi 'yan siyasa da manyan mutane da manyan masarakuna, wallahi za su kuka da kansu.
To yanzu
In dai za a kama janar wanda mayaƙi waɗanda yake da training har ya kai muƙamin janar na soja, wani irin training ne yaƙi ba shi da shi, amma ɗan ta'adda zai ɗauke shi ya kai shi daji ya mutu a gaban matarsa. Wani irin wulaƙanci ne da gafa? Ai ba wulaƙanci, ƙasƙanci da wulaƙanci ya ƙare a iyana.
To barista, a wannan gaɓar gwamnatin jihar Katsina ta fito ta ce rashin lafiya yayi na ciwon siga, yayin da su kuma 'yan ta'adda sun fito sun ce su suka kashe shi, sannan kuma makusantansa sun fito sun ce maciji ne ya sare shi. Me amfanin a ringa ɓoye gaskiyar abin da ya faru akan sha'anin tsaro?
To ni a gani na waɗannan abubuwa duk ba su ne ba, ba su ma da muhimmanci a dinga tattauna su. Wannan abun kunya ne ba. Abun kunya ya riga ya faru, a dinga tattauna cewa source of just ɗinsa wani sabuwa, wannan abun kunya ne ma a dinga tattauna shi, bai kamata ba. Bai kamata ma a dinga magana, a dinga cewa kaza, a dinga samun wasu abubuwa. Wannan abun kunya ne, bai ma kamata ba. A biya mutumin nan is a national disgrace abin da aka yi masa. It's a northern disgrace. It's a disgrace to the military. It's a disgrace to the one administration. It's a disgrace to Nigeria da 'yan Najeriya. Mai mutum mai mukamin general na soja za a kama shi a yi subjective su wannan treatment din, ya zo ya mutu a hannun 'yan ta'adda. Kuma har yanzu maganar da ake ɗin nan, matarsa ba sake ta ba.
To a zo a dinga magana source of revenue, ai kaga is out of point, is out of place ma, bai ma taso ba. Saboda magana cewa wai hanyar da ya riga mutu, wannan ba duk ba ma shi is out of point. Ihu ne bayan hari. Ai jiya sun je garin bayan abin ya riga ya kamu. To me suka je sojojin? Ihu bayan hari kenan, bayan mutum ya riga an kama shi, yana hannun abubuwa, ba ku je ba.
Kuma
har sai da ya riga mutu ba ku je ba. Wasu sai jiya suka je sojojin na, wasu sun je tsakanin wasu abubuwa. In suna da wannan power ɗin ko might ɗin, me yasa tun da lokacin da aka ce an kama shi yake wasu abubuwa ba su je ba? Har sai da ya riga ya abun su. Wani abun kunya ne. Saboda haka magana cewa sun so ta hanya kaza mutu, wannan ma shi kwata kwata ba magana ba a bar ta ba. Ni ba na so ma na ji ta.
Haka ne, barista. Mu je ga batun ana ganin cewa ƙirƙiran 'yan sandan jihohi zai kawo maslaha ga sha'anin tsaro, musamman in ka duba gwamnatin Katsina tana ɗaya daga cikin gwamnonin da ta assasa kuma ta dage sai ta ƙirƙiri 'yan sanda 'yan sa kai na wato jihohin, kuma har yanzu abin bai ƙare ba, kuma har yanzu abin na ƙara ci gaba. A ganin ka wannan ita ce maslaha, ko kuma ya kamata a ce suna a ɓullo da wata hanya daban domin magance wannan matsala?
To, matsayin shi state police, gaskiyar magana ba wai sabuwar magana ba ce. Yawa, duk mutum da yake bin tarihin ƙasar nan, abu ne wanda aka fara ta tun lokacin Sani Abacha, lokacin da 'yan NADECO na ni da iya sani na. Yawa, waɗanda su suka fara wannan kirkirowa ɗin nan. Saboda su wannan argument ɗinsu, ganin cewa irin yadda duk wanda yake da shekaru irin namu ya san lokacin da NADECO suke cikin ganiyarsu a Lagos, har suka dinga samun rigingimu da Hausawa da cin su da irin waɗannan abubuwa. To tun a lokacin 'yan NADECO suka nemi a ƙirƙiro police, saboda ganin cewa su matsalar security da aka ba su da yake an da ƙarƙashin gwamnatin tarayya ba su ishe su ba, suna waɗannan abubuwa. To a lokacin ina jin ko Sani Abacha lokacin ko wasu abubuwa suka yi ta agitation, abin bai yi ba har zuwa kansu abin wasu suna ta ƙoƙari a ba su state police, abin bai yi ba. Saboda ganin a wannan lokacin da yanzu gaskiya yanayin ba ɗaya ba ne. Tunda lalacewar tsaro lokacin ba ta kai yadda ta riga ta faru ba. A lokacin dai ana ganin cewa mutane masu cewa masu wanda ba sa goyon bayan state police suna argument ɗinsu shine cewa yanzu ma ana amfani da 'yan banga da 'yan daba wajen kamar yakan 'yan adawa.
Adawa sosai.
To what of in ka riga ka samu state police?
Gaskiya.
To saboda haka automatically state gwamna shi da shi ke control, shi ke da sai shi ke da control a game da 'yan state police. To definitely za a dinga amfani da su na wajen murƙushe 'yan adawa. Saboda haka akwai wanda suke arguing ta wannan. Sannan point na biyu kuma da ba su yarda da wannan ba, sukan yi cewa ai yanzu ma federal government ma da take da kuɗi ma tana kukan cewa ita ba ta da kuɗin da za ta yi funding ɗin Nigerian police.
wannan Nigerian Police.
To wato to ina kuma shi state gwamna waɗanda budget ɗinsu bai kai na federal government, ya za a samu wannan fund? So da haka wasu suna ganin cewa to based on wannan abu dalilai, magana cewa an kiro state police ma bai mata so, tunda federal government ma ba ta funding ɗin, suna kukan rashin funding su Nigerian police. To ina kuma a ce kuma jiha ce wadda budget ɗinta da ƙarfinta bai kai na federal government ba, don federal government kuka take wata wannan so. To irin waɗannan abubuwa akwai maganganu da dama irin waɗannan abubuwa. Saboda haka sai ka duba wannan, sun kan da ke ka duba nan ɓangaren, sai ka duba wannan abubuwa.
Sai ka duba na ɓangaren.
Sannan su waɗanda kuma suke ganin abubuwa kamar yadda mu arewa su suke, kamar yadda yake ga maka, an fara ta ne tun 1990 agitation. Gaskiya ba su ba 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 kawai dai ni abin da ɗauka su waɗannan Su mutanen da suke son wannan su yanzu dama ta samu ne.
Abin gaba yake.
Shi sa suka zo da ita. Dama da ta riga ta samu, dama biyu suke da ita suka samu. Sun samu dama nasu ɗan ɓangaren su, memba ɗinsu shi yake shugabancin kamar ƙasa. Saboda haka in suna da wata ajanda tasu, to za su sami irin abu ne mai sauƙi wanda za ta iya za ta iya wucewa.
Ga dama.
Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, matsalar tsaron ta ci arewa fiye da ba yadda ake tsammani, tunda kusan kashin tsari za a iya cewa 70% na kidnapping da wasu abubuwa na insecurity ai arewacin Najeriya yake.
Haka ne.
Ai arewacin Najeriya. To saboda haka su yanzu suna ganin cewa matsalar tsaron nan mu ya kamata ma, da mu muke fama da tsaro, rashin tsaro fiye da kudu. To saboda haka mu ne ma muka fi buƙatar waɗannan abubuwa. To saboda haka dai maganganun nan suke ciki.
Suke
To Allahu a'lamu, in an shigo da siyasa ta wayo ko wasu abubuwa, wannan ni ba da masaniya a kai. Yau dama haka abubuwa na Najeriya yake. Za a shigo a ta wasu abubuwa kuma akwai wata manufa daban. Amma akwai ni dai ban san, amma ni dai based on fahimta ta, abin da na fahimta kenan, da masu goyon baya da kuma wanda ba su abu, abin da zan iya faɗa kenan.
To yanzu barista, mu je ga ina mafita. Me ya kamata wa ɗan Najeriya, musamman ɗan Arewa? Saboda ya kamata a ce mun kai matsayin da kowa zai nema wa kansa zaman lafiya, kowa zai nema wa kansa killacewa, kowa zai nema wa kansa mafitar da zai kare kansa kafin a je ga gwamnati. Tunda wanda yake da horo ma bai samu kariya ba, bai samu dama ba, ina nufin bai samu kariya ba, bai samu dama ya kare kansa daga wa'annan 'yan ta'addan ba, yaya kuma lay person wanda yake zaune haka? Shin wace shawara za ka bayar?
Mafitar tsaro dai na farko, a ba yau na fara yin, na yi programs a game da abin da shafi matsalar tsaro, kuma abin shawarar da na riga na bayar a wancan platforms ɗin shi ne zan iya bayarwa nan. Na farko, ita matsalar tsaro, tsaro hakki ne na gwamnatin Najeriya, ya kamata mutane su sani. Hakki ne na farko dai soja da ɗan sanda da wanda yake riƙe da makami, tunda ba za ka yaƙi ɗan ta'addanci sai da makami.
Haka ne.
To su wannan masu riƙe makami, to suna ƙarƙashin kulawa ce da karɓan umarni daga commander in chief zuwa wasu abubuwa. To abin da ya ga masu tsare dai abubuwa ne na gwamnati, harka ce ta abin da shafi gwamnati. To amma tunda gwamnati, ba ana nufin cewa in abin da riga shafi gwamnati kamar musu biyu na tsakanin mu kama hannun mu kawai mu zuba gwamnati ido ba ne. To mutum kar ya ɗauka haka ne. Saboda haka akwai hanyar da za ka iya taimakawa gwamnati.
Ta wace hanya ce?
Hanyoyin da ake taimakawa gwamnati, na farko dai irin waɗannan, ai kamar I will give a reference, kamar lokacin da shi chief of kamar Minister of Defense, lokacin da suke platform na democracy da ya faɗa wata magana cewa eh, wa'annan mutanen fa ba spirit ba ne, mutane ana ganin su.
Ana ganin su.
Ana kai musu abinci, ana kai musu man da suke saka a baburansu.
Haka ne. Duk wani basic needs.
Mutum zai shigo cikin gari ya sai biredi ya kai zuwa ganin abubuwa. Kai kuma ka shiga ka san wani mutum he suspicious, kuma baka ce komai ba.
Kai ma ka ba da
Kaga a nan saboda Allah kaga baka taimaka wa gwamnati ba. Sannan another thing kuma, saboda wasu ɓata garin, provision na abincin da za su ci daga cikin gari ake ɗauka ake kai musu. Mutanen ku mutanen suke wa illa, amma kuma kun kuke ɗauka kuke supporting ɗin wannan mutane.
To baka ganin sun sa musu tsoro ne?
Wannan ba wai in tsoro ne gaba ɗaya kowa sai ji tsoro. Eh?
Haka ne.
Kowa gaba ɗaya sai mu taru mu gaba ɗaya shikenan a samu wasu abu nan mana daga ciki. Ina tsoron zai kai mutane? Ai yanzu gashi abu ya riga kai. A hakan da ya riga suka samu tsoro, ya hana su kashe su, ya hana su karɓi kuɗin kansu a kansu, ya hana su zuwa gonakin su je su yi noma duk da tsoron. To tsoron bai yi amfani ba. Inda tsoron ya riga ya ma amfani, zaki ce tsoro ne riga hana su. Tsoron bai yi rana ba. To saboda ya zaka ji tsoron?
Haka ne.
Da ke mutuwar wulaƙanci da ƙasƙanci ba ƙar kayi mutuwar dignity ba. A zo a kama yanzu kamar da aka yi wannan mutum. Kana jira na soja a gaban matarka a kama ka har ka zo ka mutu. Da kai haka gara ba lokacin da aka kama shi ya confront ɗinsa ya mutu bakwai ya mutu shahada. Kamar yadda wani sarki da ya riga mutu yake cewa shi ya fi ƙarfin ko wani sarki da na taɓa jin labari ko ban gane ba ko gaskiya ne, shi da 'yan ta'addan suka kama shi, me ya faɗa? Ya ce wallahi da na zo ku ɗauke ni kuna nuna a bidiyo ɗan ta'adda, ya ce wallahi gara na mutu. Suka ba shi umarni yake suka harbe shi ya mutu. Akin gaba ya riga ki a zo a dinga nuna shi a mun kafin fa Janar Rabe nan fa ki tuna fa wannan mutumin nan na Kebbi ɗin nan wanda ake cewa shugaban Izala ɗin, ki duba shi ma na kaskanci da wulakanci da suka rasa kai masa.
Shine har za ka ga ɗan ta'adda zai yi live Ya yi live ya ringa alfahari cewa ya kama wani, har ya kama status.
To haka shikenan kuma za mu dinga ci gaba da zama? To, ki duba fa, mutum yana ba da baki, yana abin tausayi zuwa wasu abubuwa, yana cewa a sayar da kadarorinsa, motarsa kaza da za a yi waɗansu abubuwa. Laifin me yi da za a dinga that he deserve this kind of treatment? Me ya aikata? Mutum kawai zuwa ɗauke ka ya kai ka daji ya dinga cinikin ka, sai ka ce buhun dankali. Wace irin ƙasa ce ake ciki a ciki? Kuma kowa yana gani, muna da shugabanni na siyasa, muna da shugabanni na addini, muna da masu ilimi na wasu abubuwa, kowa riga zuba ido. Ai in gwamnati ta riga ta kasa, mutane ya kamata su nema kansu mafita.
To, a ganin ka menene mafita? A daina?
Mafitar shi ne ke cewa mutane su ba da su taimaka Gwamnati duk waɗannan abubuwan da ke gaya miki.
duk wani bayani.
Ai akwai mutanen da wannan makaman da suke kaiwa da wani guri ake so a kawo musu. Kuma ƙarshen ta wannan mutanen har riga an san su. Mutane su ba da information yadda za su asuwa su ma ba su ba na cewa wai laifin mutane ba ne ba. Mutane su kansu 'yan ta'adda nan ba sa aiki sai da informant. Ko shi wannan jarrabe da aka kashe shi. Ai kamar yadda bayanai suke nunawa, da informant suka dinga track ɗinsu tun daga Kaduna. Haka muke a wata majiya, haka muka ji labari. Suke ba da abin ɗinsu har ya kai wasu abubuwa.
Har ya kai mata.
Har ya kai da wasu abubuwa. Ake ga mutane ba su taimaka ba a wani lokacin da a taimaka, ai da haka ba ta faru ba. To saboda haka su ma mutane da laifinsu. Na farko, ba sa baiwa jami'an gwamnatin haɗin kai ko kuma wajen yaƙi da wannan abubuwa. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu, ita gwamnati tunda ita ce nauyin yake kanta. To saboda haka irin kamar tsofan out, irin kamar abubuwa irin na salon yaƙi da ta'addanci irin na daɗin nan. Yanzu gwamnati fa ya kamata ta sani in 'yan bindiga zai going digital, su ma waɗannan ya kamata su zama digital, ba su zama analog ba.
Gaskiya. A shigo da su.
Yawa, ɗan ta'adda yana zama digital, yana amfani da drone, yana amfani da duk wasu abubuwa na zamani zuwa zama he's a bit sophisticated. To su ma jami'an tsaro ya kamata su dinga tafiya da irin wannan abubuwa, ba dinga barin su a baya ba. To saboda haka in ana irin waɗannan abubuwan, babu yadda yaƙi zai iya, ba wani ci gaba da ba a iya samu. To wannan shine abu na biyu. Sannan abu na biyu kuma, waɗannan abubuwa da gwamnati take cewa ai muke ji ke ana ba da budget, trillion of nairas ake ba aka kashe ta wajen waɗannan abubuwa, amma ba a bibiyar su. Sai ya kasance yanzu in ka ga manya-manyan plaza ko manya-manyan gidaje, sai ka ji an ce maka na army general ko na jami'in tsaro. Abin da yake faruwa kenan, muna gani. Muna gani ina suke samu, kin gani? Wataƙila kuɗin da ake warewa a yaƙi wannan tsaron da zuwa wasu abubuwa, wataƙila a salwantar da shi, ba mu sani ba. Wataƙila ko haka ne, Allahu a'lamu, ba mu sani ba. Yanzu idan kika duba security boards 19 14, arewa muna da jihohi 19 ko? To abin da aka a security board, ake san security board. Security board shine wani kuɗi wanda gwamna yake da dama ya kashe, babu receipt, babu auditing, babu bincike a kansu.
Kasafi. A ɓangaren.
To wannan kuɗi shine ake ce masa security board. Gwamna da dama, tunda ƙa'ida ta kuɗin gwamnati, sai ka faɗi dalilin da ya sa kashe wannan. Sai ka in abu in mai receipt ne, sai ka ba da receipt. In bincike ne, sai audit ya bincike ya gano diddigin dalilin sa musu. To shi security board duk babu wannan, gwamna da dama da wannan.
Ba a yin shi.
To 14 states out of 19 na arewacin Najeriya sun kashe a wata 9, sun kashe 56 billion naira suka kashe. 56 billion suka kashe a security board a wata 9. A cikin wannan 56 billion ɗin, Maiduguri ita ce zahar wadda ta kashe 32 billion ta kashe a security board. Followed by Yobe wadda ta kashe 5 billion. Sai Adamawa mai 4 billion. Sai kuma waɗanda suke biliyan 1 zuwa waɗansu abu out of 56 billion na gaya an kashe a security board a 9 months.
A arewa.
Sannan a 19 state na arewa, amma sauran guda biyar ɗin su ba su faɗi ma ya saka da security ba. Ana ce miki 14 kuma 19 muke da shi. Sauran nawa kenan? Biyar. To jihohi biyar su ba su yi ma magana game da security board su ba.
Biyar.
Amma ba na son gane wani jihohi ne wani jihohi ne.
Kin gane ko? To saboda haka abin da nake so in gaya miki a nan shine harkar ta zama wata hanya ce waɗanda kuɗin mutane yake ake salwantar da su ta hanyar wannan yaƙi. Mutane suke ta arzuta kansu ta wata hanya wadda bai kamata ba, irin waɗannan abubuwa. To saboda haka dole ne, kuɗin jama'a ne, al'umma ne, irin wannan kuɗin da ake cewa an bayar zuwa su abubuwa, ya kamata gwamnati ta dinga sa ido a wannan. Eh, an yi budget, muna ji an yi budget, an yi kaza, an yi kaza, to amma a dinga sa ido kuɗin nan ta yaya aka salwantar da shi, ta yaya aka yi amfani da shi.
Kowa ya koma matsayinsa.
Ta yaya aka waɗansu, ba wai haka kawai wani mutum kawai ya dinga amfani da wannan crisis ɗin, shi da shi ‘ya'yansa da zuriyarsa, yana arzuta kansa. Ƙasa tana talauciya, matsaloli suna da rikicewa kullum, an kasa kasa ma bakin zaren. Sai a ce an yi kaza, sai a ce an yi kaza, sai a ce gwamnati ce ta yi kaza, ta yi kaza, amma mutane ba sa ganin abun a ƙasa. To irin waɗannan abubuwa shine ke da kamata mafitan ya kamata a ce irin waɗannan abubuwan da ake nuna a dinga sa ido, a dinga bin diddigi na abin da gwamnati suka ce sun kashe, na abin da federal government ce ta kashe, na abin da ake ce an yi wa soja, a dinga bin diddigi. Shi yana ɗaya daga cikin wani abu. Shi ne abin da zan ce, saboda ita wannan harkar ta wani ɓangaren da ta riga ta yi ƙarfi, mutanen nan sun riga sun yi nisa, sun riga sun yi ƙarfi. Abubuwan da suke samu ba na wasa ba ne. AK-47 a dama da ake faɗan magana, ana magana guda ɗaya 900,000 ne. Idan ka ce mutum ya zo ya ajiye AK-47 ɗin nan, ko 500,000 baka bashi ba, alhali makamansa guda ɗaya ana magana miliyan su naira, ba ka koya masa aiki ba, ka ce zo ajiye ta, ni ban san ta yaya suke magana ya za a yi wani su, ni ban gani ta yaya za a yi. Kawai shi kenan ya zo kawai ya bar ya ajiye bindigansa ya kura, shi ba shi da wasu a jifa da yana karɓan biliyoyin kuɗin da yake karɓa. Yanzu a nan mutanen su wannan yan bindiga ko yan ta'adda ko wata ima da ake kiran su, kin san nawa suke samu daga 2023 zuwa 2025? Kin san nawa suka karɓa gurin mutane?
Nawa suka karɓa?
Ana magana cewa sun karɓi kuɗi ya kai a North East, ana magana sun karɓi biliyan 8 kuɗin fansa.
Kuɗin kasafin wani ƙaramar wata jiha kenan.
Biliyan 8 abin da suka karɓa gurin mutane, ana magana daga 2022 zuwa 2025 suka za su karɓa. Mutanen da suka salwanta suka mutu, ana magana mutum 970 da wani abu, irin a kama mutane su mutu tsakanin North East kaɗai fa, ba wajen Najeriya ba. 970 something people suka rasa. A mutanen da aka kake garkuwa da su tsakanin North West, that is Zamfara, Sokoto, Kebbi, Kaduna da Niger, mutanen da aka mana, an kama mutane 1,100 aka kama su.
Sorry, you have 3 minutes.
Yana gama za mu rufe.
So to kin ji irin waɗannan abubuwa, mutane ya kamata su yi kansu ƙiyamul laili. Yau gwamnati ta riga ta gaza. Gwamnati ta riga ta gaza.
Ta riga ta gaza.
Yau kuma idan kamar da ya mishi faɗa, manyan ƙasashen in ba hankali maka muka yi ba, za mu samu kanmu a matsayi ba fata muke ba, irin ƙasashe irin kamar ɗin su manya-manyan 'yan gangs da thugs. Kin gane ko? Irin su kamar Mexico da Venezuela da Haiti, ba fata muke ba. Kuma duk abin da ya riga ya fara. We are heading to that direction, ba ma fata, Allah ya kiyaye.
Amin amin. To masu kallo, ga tattaunawa na mun yi tare da Barista Salisu, inda muka duba batutuwan tsaro musamman a arewacin Najeriya kai tsaye. Za mu dakata a nan da fatan wato Barista ai sallama da masu kallo, kuma an samu dama a wani makon a ƙara shigo mana.
To masu kallon mu, salamu alaikum.
To ƙarshen teburin namu na a sha shayi kenan, inda zan miƙa ku tare da Amina da Abdullahi domin su ci gaba da jan ragamar shirin. Suna na Hafsat Ibrahim.